Sunana Garkuwan Cindo, ina tare da Duniyar Dambe.
Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka sani kuma kamar yadda aka saba, inda muke kawo muku tattaunawa a cikin wato abin da ya shafi wasa mai kama da faɗa, wato damben nan na gargajiya, wanda kan za a iya cewa dambe ya shiga duniya iya duniya, domin kuwa mukan tattauna da fitattun 'yan dambe, masu harkokin dambe da masu shirya dambe da kuma masu kallon dambe. A wannan satin ina tare da wato sarki mai tuta uku Garkuwar Cindo da kuma Chairman Idris Ɓamɓarewa, waɗanda muke tare da su da kuma su za mu tattauna dangane da wasan wannan makon da za a fafata a wannan gida a jihar Nasarawa kamar yadda aka saba. Garkuwa, ka gaida 'yan kallon ka.
To, assalamu alaikum.
Ka ƙara gama sunan, na san an san ka, amma ina fi so mai suna ya faɗi sunan shi da kanshi.
To, assalamu alaikum. Suna na Garkuwan Cindo. A dambe na samu sarki ake kira da Garkuwan Cindo, sarkin dambe.
Mai tuta uku.
Sarki mai tuta uku.
Kai kuma da Allah suna biyu ko za ka faɗa, amma kalle yan kallo ga sunan ka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin dambe, sarkin yaƙin mai girma gwamnan jihar Nasarawa Injiniya A. Sule, a kuma sarkin barikin Maraban Nyanya.
Waye mataimakin ka?
Kai ne.
A'a, ba dai mataimakin ka wani ne.
Kai ne.
Bari mu fara da kai saboda kai ne ka shirya wani wasa ne aka shirya a wannan sati. Na ji na ga wata hira da garkuncin da yake cewa kaman ya dawo ɗaukar fansa ne, ya gama da wannan HIV kuma wannan. Na ga a wancan satin ya gama dogon Messi, wanda na ji 'yan kallo suna cewa ya cika alƙawarin shi, dama ya ce bai so a wuce lokaci kaza, wanda aka yi haka kuma an dawo hinji an ƙarca garkuncin da zai ƙara buga dambe, wanda kuma duka ana ganin cewa ɗaukar fansa ne. Na san damben garkuncin do, bayan damben garkuncin da tukunna ma da zai dambe, sannan sai sauran dawa dawa kafin mu je kan garkuncin da.
To Ka san shi garkuwancin da shike sarki ne mai tuta uku.
'Yan kallo suna da su kake.
Dambe biyu muka haɗa mai.
Da a rana?
Yi a rana ɗaya. Saboda ai idan sarki ne muna son lallai a tabbatar cewa sarkin ne.
Eh, ya tabbatar
Da safe zai yi dambe da shi da Jazu. Damben ₦1,000 ₦200,000, da yamma kuma da shi da wannan yar mage da su yi dambe, wanda dama 'yan kallo suna son wannan damben. Damben shi da shi da yar mage an ce babu kisa, amma dai an ji jiki. To muna son duk a yi wannan damben a rana ɗaya. Idan ya yi da safe da shi da Jazu damben 200,000, da yamma kuma da shi da Yar mage damben ₦100,000.
yar mage. Ok, 300,000 kenan.
Eh.
Eh, sai kuma wanda na garkwancin da ka faɗa, sai wani dambe kuma.
Sai kuma damben Bago Ramadan da shi da Buhari Shagon ɗan Yalo. Sannan akwai dambe da yawa wanda muka sara saboda ajo ne na ɗan Aliyu ɗan Shago, wanda jamawa duk wani Jamus ɗin da ke Najeriya, in dai Jamus ne, ɗan damben Jamus duk inda yake a Najeriya, ɗan Aliyu ya gayyace shi, kuma mu ma mun gayyace shi. Kuma muna gayyatar duk wani ƙungiyar dambe a Najeriya zuwa ajan ɗan Aliyu, saboda ɗan Aliyu na kowa ne. Babu wata jiha da bai zanna yayi dambe ba.
Barin kuma kan garkwacin do. Ka ji da wanda aka ce zaka dambe, an ce zaka dambe da ni ba waƙa baki mai tafi daɗi.
Zazu ko?
Eh.
Sai yan mage.
Garkwacin da na ji da ka zo wajen ɗan mage mun ka tayi sanyi.
A saboda me?
A to shi ma abin da nake so in ji kenan.
A kai da Allah.
Dalilin da nake so in sani kenan, daji mun ka tayi sanyi.
Ko da wannan yaro ne. Kawai harkar wasa ce ita dan bira ma ya akuya ce ai.
Eh.
To ai wasa na da wannan yaro ai ba wani magana.
Kuma satin sama za mu haɗa shi da Kaddara. Ai ba ruwanmu da wai sai Eh, Kaddara ma ya ce shi yanzu da kowa yana yi.
Kaddara? Ai ko ni turun tare wannan dan.
Ga Allah. Kai zai
Ko ai bari mu je dambanka da Zazu. Ka buga damba da Zazu, wanda ake gani a daidai wata gaba da aka samu cewa garkuwancin da kamar ya lafa. A lokacin ne Zazu ya bige ka, a lokacin za a ce wannan tsukun ne dogon Messi ya bige ka. Ana ganin cewa wannan zagaye ne ka dawo duka ɗauki fansa ko kuma ka sharewa gurma da hawaye na wannan ɓacin da aka samu su. Kai ne kake nema a sama wannan damben, ko kuma dacewa yan kallo, bukatun yan kallo ne ke sawa a sawa garkuwancin da wannan damben, ko kuma su yan ɓangaren wanda suka bige ganin suke ganin cewa har yanzu akwai cinta, suke ganin cewa suna so a ƙara wannan man da yiwa a ƙara maimaitawa garkuwancin do?
To dambe na da ni da wannan yaron Zazu, dambe ɗaya mun kai da shi. Kuma ya ci a ci an sake yin wasan.
Ya buge ka a damben?
Eh mana. Allah ba shi nasara. Na faɗi a hannun shi a Katsina. To
Mutum ba mai tawa. Suwa suka buƙaci mai kai kake so garkuwancin da yake nema a riƙa maimaita mai wannan yan ko kuma a'a yan kallo ne suke ga cewa ya dace su ƙara ganin wannan wasan?
To ai ni yaro ko ya buge ni, ai ni ban da haushi yaro.
To ai cancantan damben ne, shi wanda ya sa wasan ya ga in ya sa wasan ne saboda ba a taɓa yin shi a Maraba ba. Ba mu taɓa ma wasa da shi ba ko ina in ba Katsina ba. To shi ne ya ga ya dace ya sa wannan wasan. Mu yi wasa da shi a nan Abuja Maraba a gidan damben shi. To shi ne ya sa wannan wasan. To wasa kawai a sa wasa normal dare ne ina yi a sa wasa lafiya lau nake da yardar Allah. Kuma insha Allahu za su ga abin da zai faru a wasan.
Wasu na cewa wai da ake cewa sarki ya dawo, ya dawo, ya dawo ɗin nan, kamar yanzu kake ka tabbata ka dawo ɗin nan, kuma yanzu kake so wai abin da aka yi a baya sai ka tabbatar wa duniya ka dawo, sannan in ma tafiya za ka yi ka tafi. Ka yi dambe da yar mage, wanda kuma dan maka da yar mage kwanaki ya ɗauka ba ma an ɗauka ana ta bugawa, wanda ya ƙarshe aka cewa aka ba kisa aka sa yes or no. Ya kake ganin cewa a wancan lokacin me yasa sarki za ya ce bai kawo yar mage ba? Sannan a wannan tanadi, a wannan fafata za ka yi, wani tanadi kai wa 'yan kallon Gurmaɗa da sauran masu maja? Akwai 'yan maja, ka sani ko? Ko kai baka san su ba? In ga masu sunayen su. To akwai 'yan maja da 'yan maja, wani tanadi kai musu wajen faranta musu?
To ni dai a harkar dambe ni ban ma san wani meye maja ba. Ba abin da na sani maja. Dambe da an busa kawai a yi dambe. Shi na sani. To ba wani majan da na sani. Dambe da an busa dambe za mu yi iya ƙoƙari insha Allah. Kuma za a faranta ma ɗan kallo rai in Allah ya yarda.
Garkuwar da bari shiga wata magana da ake cewa akwai wasu makarrabanka da kake yawo da su, da ko da shi za a ganka, an ganka za a gansu. Yanzu mun daina ganin ka da su. Wannan ni na ga wannan da ido na, wanda da an ga Garkuwar Cindo, ka gane abin da nake magana ai. Da duk inda ka da za a gansu. Amma yanzu Garkuwar Cindo sai ya zama cewa shi kadai ne yake yawo. Me ke faruwa? Kuma su waye?
To ai ni tun ina yaro na ban taɓa tafiya da kowane ɗan wasa ba.
Eh, amma dai suna bin, ko kai baka taɓa da su suna bin ka. Ka san da wannan?
Eh to. Ko suna tafiya suna bina.
Ko kai tafi ko baka ce su zo ba, ana ganin ka da su. Dan mu shaida ne, in ka zo duk inda muka je za mu same suna tare da kai. Mun bari ka san da wannan?
Na sani.
Za ka yi kama dan bari kai, na san akwai kiran ruwa, za ka yi kama suna?
Sosai.
Yawwa, to bari bari ya taimake mu.
Da dai Duk inda ka ga Garkuwar Cindo za ka ga Autan Makaɗa.
Yawwa. Ɗaya kenan, yawwa.
Na biyu kuma za ka ga Aisha.
Wanda idan mace ita ba.
Ita ma dambe take yi.
Eh, okay, to ina jin ka.
Ai dambe kala kala ne.
Yawwa, to ina jin ka.
Yawwa. So wa'annan mutum biyu su ne signing na Garkuwa yana gari.
Eh, da an gaishe an ga su
An gan su kuma da akwai wani yaro. To daga su dai wanda na sani kenan.
Autan Makaɗa, bari magana dan shine na ga yana buga dambe.
Ai duk cikin 'yan wasa in ba Autan Makaɗa ba wanda nake tafiya da
Yau to abin da ke so in ji ne, amma muna ganin Autan Makaɗa zai ji waje shawarar lokuta ba Garkuwar Cindo a wajen. Ba kamar da ba da ake ganin ko da shi Garkuwar Cindo inda yake Autan Makaɗa na nan.
Eh to komi lokaci ne ai. Komi yana yi yana canzawa ne. Haka Allah ya hukunta a lokacin. Ta yiwu zai je gari ba ganna ba. To shi yasa.
Ɓamɓarewa mana da kallo 'yan kallo tukuna.
Ina kallon su.
Masu kallo, ɓamɓarewa an yi wani korafin cewa ranar an sa dambe, duk da nema dai a uzurin da na ba da na ga cewa damben ya kama za a yi kai har sallar asar. Aka ɗaga wannan dambe aka kai shi. Me aka kai shi yamma, kuma da yamman ma sai aka cewa har wasa ya canza. Dama wasu sun ta cewa tun aka bari ya kai yamma asirin wasu zai tono. Sai wasan ya canza, sai aka an juyo kan Jamawa bayan Jamawa sun yi nasara. Me ke jawowa a ɗaga wasa a mai da shi wannan irin wannan lokutan da ake ganin wani lokacin 'yan kallo suna korafi? Ka san mu wakilan 'yan kallo ne kuma wakilan ku ne.
To alhamdulillahi, wasa mun sa wasa da yawa, mun sa dambe kaman guda shida ko bakwai.
A wancan ranar.
Eh, kuma an yi dambe har guda huɗu. Sai muka ga lallai lokaci ya riga kure, har lokacin sallah ya zo. Kuma in an ce a je a yi sallah a dawo, wayan sai kallon suna korafi. Wani ma zai ce lokacin tafiyan shi gida yayi. So gara a je a daga damben nan zuwa yamma. To muka ga ya kamata, saboda duk wani abin da muke yi wannan harka al'adarmu ne, kuma mu ɗin nan musulmai ne. Ya kamata idan lokacin sallah ya zo a tashi, in aka tashi aka je kuma da yamma sai a dawo.
Wasu sun yi
Kuma da muka yi alƙawari za a yi damben da yamma, kaga kuma ka an yi. Dama abin da ɗan kallo yake so a mai alƙawari a cika.
Akwai wasu magana da ake cewa me yasa ba a fara damben da wuri, wasu kuma sun suna cewa ai in aka yi wasu kuma ba su kalli wanda dan ba su zo lokacin ba su zo ba. Wannan da alaƙa da cewa in aka fara da wurin wasu ba su samu su kalla ba wanda suke
To ai baka sani ba. Yan damben da ke garin nan da kudu da arewa da gurmaɗa. Yan dambe sun kai sama da 100 da wani abu. Akwai wanda su ba su samun damben gasa, dole kaga kafin a zo a shiga damben gasa Kowa ya buga ya samu abin da ya samu kafin a zo a shiga damben gasa.
sai an yi wannan.
Kuma dambe dama tun asali ta samu wannan lokacin.
To kan me nisa, Garkuwar Cindo, kana da shirin barin dambe?
Eh mana, in Allah ya yarda. Allah ya sa ne na fara Shiga harkar wasan dambe, kuma in Allah ya yarda shi zai kawo min lokacin bari da yardan Allah.
Amma kai ka sa kanka lokacin ka fara asaso cewa
Komi nuyin Allah ne. In yanzu magana da muke da kai mun ka wannan magana, Allah ya sa muka gama lafiya. Ta yiwu Allah zai canza min zuciya ya ce min kawai farar guda, in ce kawai kai ni dambe ma na daina kawai. Komi nuyin Allah, lokacin na zuwa da yardan Allah.
To
Ina fatan lokaci ya taho in Allah ya yarda in daina harkar wasan dambe, saboda a harkar dambe ba wanda ban buga ba, ba wanda bai riƙe ni ba.
To tunda ka ce wannan, dama ina son yi wata tambaya wannan.
Eh.
Sarki, wa ka buga wanda kai da na san dukan shi ka gan shi a ƙasa?
A ni ban yi da na sani.
Abin da nake nufi shine cewa ka bugi ko ka buge shi ta hada dole ne ka buga. Ka yi damban, saboda na san akwai damba ana kara, ana ɗan ɗaga kafa, akan ji kunya wani. Waye wanda sarki ya buge a wannan bugewa ko kisan ya tsaya mai a rai, wanda ya ba haka ya so ba, kila ko dan wani abu da ke tsakaninku, akwai shi?
Babu shi.
Baka taɓa buge mutum ka ji cewa me yasa ka buge shi ba?
A saboda ni na in an buge ni ina na da na san
Shi ma bai da nasan yadda buge ko?
Ko ɗaya. Ai ni kawai duk wanda ka ga har mun ka an ka busa muna za mu taka dambe da shi. Ai ta kama ne dole sai an yi, saboda shi yana ɓangare wani waje, ni kuma ina ɓangare na, to ya za wani wani kara ta haɗa mu da shi?
Kara ta
A ba wannan magana.
Masu kallo, an yi wani lokaci da Garkuwan da idan ya buge mutum sai a ga yana kuka maimakon a ga yana farin ciki. Na sha gani da ido na, kuma an sha tambaya ta, amma Garkuwan da dole an sama kila bai san yana yi ba ko yana yi. Me yasa Garkuwan da a da idan ka buge mutum sai ka riƙe hannu kana kuka maimakon a kana farin ciki?
To.
Ka baka ka buɗe baki, eh.
A dai ban magana kai.
Ta yasa abin magana lokacin magana yayi? Ga abin magana a bakinka.
Eh, ga abin magana a baki.
Ga abin magana. Me yasa dole dan kallo da su wannan abin? Amma da ko ka sani?
A na sani.
To a bari ya faɗa amma da bakin shi.
A'a, ka bari ne in faɗa.
A'a, ya faɗa, inda ƙari sai ya ƙari.
A'a, ka bari ne in faɗi wanda na sani wanda.
To ka bari.
In ba daidai na faɗa ba sai ya shi ya faɗa.
Garkuwan da abin shi ya faɗa ko za ka faɗa?
A to.
Ga yawa 'yan kallo. Amma na so
Jama'a, abin da ya sa garkuwa in ya buge mutum yana kuka, bai samu yadda yake so ba. Saboda ba Fulatani ne shi, mugu ne. Ya yi son ya ga ya buge mutum.
An shanya ya Ya shanya shi.
Ya mai illa. Eh.
Ya kasa tashi.
To akwai kuma dukan da zai yi mutum ya tausaya mai. Ai akwai maganar da ya yi kwanaki. Ya ce a kaf ɗan damban da yake bugewa babu wanda ya tausaya kamar Mustapha ɗan Shago.
Yau to kaga abin da kake faɗi
Kuma a yanzu ka tambaye shi ya gagara ba da amsa. Saboda damban shi da Mustapha ɗan Shago ne na haɗa wannan damben. An yau ya buge Mustapha, washe gari kuma an ya ƙara buge shi. Saboda a wannan damben shine ya har ya tausaya mishi. A kuma alhamdulillah duk wani wanda yake wasa da ɗan wasa yana ƙoƙarin dalle ya ga cewa in ya buge shi yau ko da ma gobe ko da bai ɗau fansa ba ya zama to babu kisa.
Ya ƙara
To kuma duka kisoshin gaskiyan magana ba masu kyau ba ne ba.
To Garkuwan da ina magana gaskiya cewa ba ka sami yadda kake so ba ne, irin ba irin ba akwai wata waƙar dan moyaki, ina neman waƙar dama, ya ce ba haka nan ba, ba haka nan ba, na cinda ba haka nan ba, ya kake bugu kana wuce mahaɗa ko ka wuce wajen me ne gaskiya batun abin da Umar ya faɗa?
Ai to ai haka ne. Ai kaman Baba Dan Moye da ya faɗa haka. Shi Baba Dan Moye ai ya ga abin da yake faruwa a harkar wasa na. Saboda ya ga duk inda zan buga ban kure mahaɗa. To shine yake tuna min. Ba haka nan ba, haka nan ba, ba haka nan ba na Cindo, ba haka na rabar da ka ba na Cindo. Na ga kana bugu kana wuce mahaɗa.
Eh, ko ka wuce ko ka mance wajen bugun ne?
Eh, na Cindo ko ka
Masu kallon mu, akwai abubuwa da yawa a harkar dambe, kuma akwai sirrika da dama a cikin harkar dambe, kuma za mu riƙa kuma su ɗaya bayan ɗaya. Saboda lokaci anan za mu tsaya, da fatan za ku kasance da mu a ranar Lahadi inda za a gwangwaje waɗannan wasanni. Ko mu za mu fito mu ce idan wasa ya kai lokacin da ya kai, za mu ce a ɗaga wannan wasa a kai da shi yamma. Ai buƙatar maji haji sallah ne, buƙatar dai a buga wannan wasa, kuma insha Allah ɗaya bayan ɗaya. Mu abin da ba mu so a sa wasa kuma a ce ba za a yi shi ba, shine ba za mu lamunta amma insha Allah inda za a sa wasa a yi shi da safe, a yi shi da yamma. Ai in dai za a buga, za a buga. Abin da mun Garkuwan Cindo da shi kuma Chama Idris Ɓamɓarewa.
Jama'a, muna kiran ku a zo da wuri. A yi tururuwa zuwa wannan gida.
Kar ku manta, Za mu raka muku dambe live a wannan tasha ta AA Funtuwa TV a Facebook.
saboda akwai dambe. Wallahi.
Duk damben za a nuna insha Allah kai tsaye za ku kalle shi, yayin da kuke kuma za ku ci gaba da kallon sa a sauran tashoshin YouTube da kuke kallo kamar yadda kuka saba, ciki kuwa har da TikTok. A madadin su, suna Abubakar Adam Funtuwa, na baku lafiya.
Amma a gangan Kano ga ya ɓaci.
Eh?
Amma abin gankanon ga ya ɓaci. Garkuwa bai yi sata ba, bai yi maita ba.
Yawwa.
Bai biɗi matar kowa ba. Jiya ya kwana sel cikin tutu.
Yawwa.
Allah don Allah, Allah, Allah isa ma Garkuwan Cindo.
Amma wallahi abin da ka yafi ƙarfin sata.
Kowa za ka koma.
Wallahi abin da garkuwa ya fi ƙarfin sata. Ka cire to neman rai me yake ne? Rai mu rai kake ne ba. Ai amma da sauƙi masu kallon Salam.
Jama'a, mun gode. Mun gode.